Kenan kawai dan daba Abubakar, kana munafikin Allah, baka san addinin Allah ba, sai kawai ka tada gauga'u su afka musulmi da yaƙi, wasu hana zakka. Wa ya ce muku ana yaƙa wanda hana zakka? A wani addini ne? Ko isa kawo mana dalili? Kawai da ce ai Abubakar shi ya fara yaƙa. To wanda ya fara ai biɗa kenan ya zo da ita. Addini ba na Abubakar ba ne, addini na Allah ne ya ba Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Annabin Rahama je kadan Allah ne, bai ƙara komi ba, bai rage komi ba. Wa ya ce wa Abubakar ana wanda ya hana zakka? A ina ya samo? Ina dalili? Ya karkashe bayan Allah masu sallah wanda sunan jihadi, ƙarya ne, dan ta'adda ne. Duk wannan ta'addanci na Daesh, wannan ta'addanci na 'yan Jaishul Nusra, wannan ta'addanci na 'yan Boko Haram, wannan ta'addanci, duk wannan ƙungiyoyin ta'addanci, limamin su na farko Abubakar dan Quhafa, shi a farkon 'yan ta'adda a duniya. Shine ɗan ta'adda na farko da ya fara zubar da jinin masu la ilaha illallah da sunan zakka. Ta biyu, ɗiyar shi Aisha, wadda ta fara da ta'addanci irhab a duniyar musulunci, a yaƙi masu sallah ta karkashe su, munafuka Allah ɗaya shi. Wa'annan suka sunnanta ta'addanci, duk wani ɗan ta'addan duniya da wa'annan yake koyi, su ne jagororinsa. Saboda haka wai su abin su ce dole yaƙin da Abubakar ya yi na musulmin da ya kakashe, wai dole sai an yarda cewa wai yaƙi ne na addini. Ba yaƙin addini ba ne, musulmi na ya kashe masu sallah, kuma shi ya fara asasa ta'addanci a duniya, wanda mun ji yadda sojinsa ko shugaban rundunansa, wannan me da suna Khalid bin Walid la'natullahi alaihi, yadda ya kashe Malik bin Nuwaira. Malik bin Nuwaira musulmi ne, sahabin Annabi ne. Saboda masu kan manzan Allah da Malik bin Nuwaira ya ba shi kula da ko shugabancin al'umma tai. Kuma lokacin da ma shi mai sarkin yaƙin na Abubakar ya zo, Khalid bin Walid ya taran da su suna sallah, suna yin sallah. Amma lokuta da dama sukan yi kiran sallah, wa'annan su yi kiran sallah. Amma bayan da aka haɗu, shi Malik bin Nuwaira yana da mata mai kyau wadda ana buga ta da misalin ta ga kyau a lokacin. Khalid bin Walid yana son wannan matan. Wannan yasa ya yi mubadara, ya kama shi ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, a daren ya yi bina'i da matansa, ya ɗebo kan wannan sahabin ya yi dutsen murhu da shi, ma'ana ya aza duwatsu biyu, ya kawo kan wannan sahabin ya ɗora. Kaga wannan aikin 'yan ta'adda ne. Duk yadda zaka ce Khalid bin Walid ba ɗan ta'adda bane, baka da dalilin da zaka wanke Khalidu ɗan Walidu daga cewa shi ɗan ta'adda ne. Domin Annabi Rahama ya ce: "La tamassalu walau bi kalbil aqu", kada ku yi masala, kada ku yi masala ko daga kare mai cizo. To amma mu kalli yadda wannan ɗan daba na Abubakar Khalid bin Walid, mu kalli yadda wannan ɗan daba ya katse kan sahabin manzan Allah, ya yi dutsen murhu da shi saboda tsaban rashin imani, wanda har ma karama ta Malik bin Nuwaira, wanda suka ce ya yi ridda, karamansa ta bayyana a murhun da aka yi da kansa, wuta bata ƙone gashinsa ba, wuta bata ƙone gashinsa ba. Saboda haka wannan ta'addanci ne Abubakar ya yi, ya karkashe musulmi ne masu sallah, ya iza ɗan daba, ɗan sara suka, munafukin Allah, ya yi ta'addanci a cikin addini, ya kashe masu sallah, ya yi zina da matansa, ya kuma falle kansa, ya yi dutsen murhu da shi, wanda wannan ga addini haramun ne, an hana shi addini. Saboda haka Khalid bin Walid ɗan daba ne, ɗan sara suka ne, wanda ya aiko shi ta'addanci yayi, ba wai yaƙi suka yi akan addinin musulunci ba ko alama. Wannan yaƙi yaƙi ne na murƙushe waɗanda suka ƙi ba da ja ga Imamu Ali, ga Abubakar, waɗanda suka ce kawai su zakkansu huququ shar'iyya waɗanda Allah ya faranta a dukiyansu Ali za su ba, ba Abubakar ba. Sai Abubakar ya ce zai yaƙi duk wanda ya raba sallah da azumi, sallah da zakka. Abin tambaya anan, kisan Sa'alaba tana nan sajjale. A lokacin Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, Sa'alaba ya hana zakka. Annabi ya yaƙi Sa'alaba? Annabi bai yaƙi Sa'alaba ba. Ta ina Abubakar ya samo yaƙan wanda ya hana zakka? A ina ya samo? Allah bai saukan da hujja ba. A wani addini ne, a wace sunna ne Abubakar ya samo yaƙan wanda ya hana zakka? Ba a yaƙan wanda ya hana zakka. Bilhassil, yadda ake amsar zakka a addini, A bisa koyarwar addini, in ka je ansan zakka irin na dabbobi, an hana mai ansan zakka ya zo kawai ya faɗa dukiyar masu zakka. A'a, addini ce aka yi a koyarwar addini, idan mai ansan zakka ya zo, yana biyawa a inda ake shayar da ruwa ga dabbobi, ko kuma a irin makwantai, ko kuma in ce dangulla. In ya zo zai yi sallama: "Ya bawan Allah, ni mai karɓan zakka ne, ko a cikin dukiyarka akwai haƙƙin Allah?" Idan shanun nan sun fi miliyan 100, idan mai su ya ce babu, sai ka za ka yi, ba ka ce ƙarya yake. Idan ya ce akwai, to yanzu ya ba da dama ka zo a amshi haƙƙin Allah a dukiyansa. Amma wallahi in saniya miliyan 100 a gabanai, idan ya ce babu, babu. Haka addini ya ce. Sannan idan aka zo za a ɗibi zakka, misali, ba ka zaɓe, sai an same dukiyar nan ya raba ta biyu. In ya raba dukiyar biyu, ya zaɓi kaso ɗai, ya ce ba za a ɗauka cikin wanga ba, a zo cikin wanga na biyu. Na biyun ma a sake dare shi gida biyu, ya sake duba ya ga masu mai inda sun kahi yawa, masu ƙiba ina sun kahi yawa, na ƙwaƙwarai da yake buƙata ina suka fi yawa, an yarda ya jaye su. Sai kaso na uku na tankaɗe na uku. A nan ma idan ka kamo dabba ya ce a'a, ga ka kami wagga, ka sake ta. In ya ce waccan za a kama akan wannan, ita aka kamawa. Kawai ɗan ta'adda Abubakar jahili ya afka mu musulmi, ya yi ta'addanci, ka ce jihadi. Wa ya ce ma ana yakan wanda ya kashe, ya hana zakka? A ina an ka samu? Wa ya ce ana tilasta mutum ya ba da zakka? A ina ka samu? A wani addini ne za a tilasta mutum ya ba da zakka? Ba a addinin Musulunci ba. Mas'alar zakka mas'ala ce ta bawa da Allah, kawan mas'alan azumi ce. In ka ƙi kai, wa zai tilasta ka? Wani hukunci Allah ya tanada na wanda ke yin azumi? Babu. Akwai abubuwa da yawa na addininmu waɗanda fakat Allah ya bar waɗannan abubuwa tsakanin shi da bawa. Laifi ne in kayi, bai sa mai hukunci ba. Da haka babu dalilin yaƙan wanda ya hana zakka. Babu. Ta'addanci Umar yayi, ta'addanci Abubakar yayi, ta'addanci Khalid bin Walid yayi. Wannan yasa lokacin da ya je Madina da hullan shi na kwalkwali, kibiya tana soke, Umar bin Al-Khattab ya zabura, ya kama kibiyan ya kare, ya ce, "Kai maƙiyin Allah, ka kashe mutum musulmi ka kwana da matansa." Ya ce, "Wallahi sai mun tsaida ma haddi." Haka Umar ɗan Khattabi ya kira Khalid ɗan Walid, ya ce mai, "Aduwullah, kai maƙiyin Allah." Ya ce, "Ka kashe musulmi, ka kashe mutum musulmi, ka kwana da matansa, sai mun maka haddi." A kuma ku dawo ku ce mana musulmi ne, ku dawo ku ce mana kahirai ne, ku dawo ku ce mana ridda suka yi. Ga Umar yana ce ma kumandan da yayi wannan ta'addanci, shugaban yan daba Khalid bin Walid la'natullahi alaihi, yana ce mai, "Kai aduwullah, kai maƙiyin Allah." Ta saboda haka addinin nan ba karfa karfa ba ne. Babu inda aka ce a kwaci zakka da ƙarfi, babu. Da lalama ake ansan zakka. Wallahi wanda ke da dukiya in ta yi biliyan 100, a ce nagge da raƙumi ne nashi, aka mai sallama, sa'i ya ce masa, "Ni mai karɓan zakka ne, akwai haƙƙin Allah a dukiyanka?" In ya ce a'a, a'a. Babu wata maganan da za a zo a kware mai idanuwa a ce sai ya ba da. A'a, babu. Shi mas'ala ta koma tsakani ne da Allah. In ya ce akwai, akwai. Shi ya ce da kuma in za a zo ba a shiga dabbobi ne, sai ya ba da izini a shigo. Sannan in za a yi, sai an bashi wannan daman ya raba su so ɗaya, ya zaɓi kaso ɗaya, ya koma raba so biyu, ya zaɓi kaso ɗaya, ya raba so uku, ya zaɓi kaso ɗaya, wanda duk shi a baya duka a nan za a haida zakka. Sannan ko a na bayan in ka kamo wata sanuwa ko ta akuya ko ta raƙumi, ce a'a, wannan a ina son ta, ba ka da muka ce ƙarya kake yi, maƙiyin Allah, ba ka ba Allah mai kyau, a kana son ta, eh, kawo mana madadinta. Sai ya kamo wata ya ce to a ja wannan, to ita za ku ja. Haka addini ya ce a amshi zakka.
Shikenan kawai dan daba Abubakar, kana munafikin Allah, baka san addinin Allah ba, sai kawai ka tada gauga'u su afka musulmi da yaƙi, wasu hana zakka. Wa ya ce muku ana yaƙa wanda hana zakka? A wani addini ne? Ko sai kawo mana dalili. Kawai da ya ce ai Abubakar shi ya fara yaƙa. To wanda ya fara ai biɗa kenan ya zo da ita. Addini ba na Abubakar ba ne, addini na Allah ne ya ba annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Annabin rahama je kadan Allah ne, bai ƙara komi ba, bai rage komi ba. Wa ya ce wa Abubakar ana wanda ya hana zakka? A ina ya samo, ina dalili? Ya karkashe bayan Allah masu sallah wanda sunan jihadi, ƙarya ne, dan ta'adda ne. Duk wannan ta'addanci na Daesh, wannan ta'addanci na 'yan Jeshul Nusra, wannan ta'addanci na 'yan Boko Haram, wannan ta'addanci, duk wayannan ƙungiyoyin ta'addanci, limamin su na farko Abubakar dan Quhafa, shi a farkon 'yan ta'adda a duniya. Shine ɗan ta'adda na farko da ya fara zubar da jinin masu la ilaha illallah da sunan zakka. Ta biyu, ɗiyar shi Aisha, wadda ta fara da ta'addanci irhab a duniyar musulunci, a yaƙi masu sallah ta karkashe su, munafuka Allah ɗaya shi. Wa'annan suka sunnanta ta'addanci, duk wani ɗan ta'addan duniya da wa'annan yake koyi, su ne jagororinsa. Saboda haka magana kan wani ya zo ya wanke muna wannan ya ce ai abinda Abubakar ya yi jihadi ne, wala ƙarya ne. Wallahi ta'addanci yayi, masu sallah, masu la ilaha illallah ya kashe. Kuma a addinin mu babu hujja, babu dalili, ba uban da isa ka muna hujja ana yakan wanda ya hana zakka. Gaya abin da za su ce maka ya Abubakar ya fara, da Abubakar ya wa addinin Allah wata tsiya ne addinin Allah, wanda har zai zo ya shakka ya zo da wani sabon addini daban mu mu karɓa mu bi. A'a, in ana shar'anta yakan wanda ya hana sallah ga annabin rahama, wanda ya hana zakka, to ga annabin rahama za mu ji, ba ga Abubakar ba. Amma wannan son rai sun ka aikata, ya karkashe masu sallah, ya kashe sahabban manzan Allah irin su Malik bin Nuwaira, ya halakar da su, an ka kama mutanensa a matsayin cewa wai sun yi ridda, sun hana zakka. Amma wanda ya hana zakka ai ba dai ba. Hana zakka ko ca sun kai ba zakka ko hanawa sun kai? Ca sun kai ba zakka ko ca sun kai ba su ba Abubakar zakka? Wanda ya ce ba zakka shine aka ce ya yi ridda, saboda ya karyata wani abu da ke farali daga faralolin addinin musulunci, ya karya wani ginshiki da ginshiƙan addini. Amma na ce bai badawa shine yana nufin ya ce babu. Sannan na ce bai badawa duka ce bai ba, koko kai ya ce bai ba. Gaya Abubakar Abbas ba su yadda da halifa ba ne shar'i, saboda suna nan an kai Gadar Khomeini. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya daga hannun Imamu Ali ya ce man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, duk wanda nake shugabansa wannan Ali shugabansa ne. Ya ce Allah ka so wanda ya so Ali, Allah ka ki wanda ke Imamu Ali. Suna wurin aka zo bainal ashiyati wa duhaha, suka mirɗe suka ƙwace mulki. Ya ce bai yadda ba, shi shugaban mutanen sana ya ce wallahi bai ba Abubakar zakka don da ba halifa ba ne, dan ta'adda dan fashi. Ya ce a zai yaƙai. An kai ta muhawara dan me? Sahabbai sun san ba a yaƙan wanda ya hana zakka. Umar ya ce masa ya za ka yi da la ilaha illallah su? Ba annabi rama sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah jininsa da dukiyansa sun tsaro. Ya ce shi ko zai yaƙi duk wanda ya raba zakka da sallah. A ina Abubakar ya samu? A wani addini ne? Alama sai in sabon addinin nan nasu. Na'am, a cikin sabon addinin Abubakar dan Kuhafa, wanda ba addinin Allah bane, ba shine addinin manzan Allah ya kawo ba, addinin dan Kuhafa na ta'addanci, a cikin ne sun ka samu yaƙan wanda ya hana zakka. Amma musulunci babu karfa karfa. In kai adda dukiyan duniyar nan gaba ɗaya kace baka bada zakka, babu wani ce a yaƙe ka. Matsala ce kai da Allah. Baka bai halas. Ko da shari'a islamiyya ne, ko da daula islamiyya ne, bata tanadi ukuban da za ta maka ba, babu. Sai in zalunci za a yi ma kawai a barka da Allah. Amma kawai ka tada yan daba, yan sara suka, yan ta'adda, munafukan Allah su kashe masu sallah ku ce jihadi aka yi. Ha ba jama'a. Saboda haka a gurguje wayannan kadiya na yi karatu a kanta, kuma tabbas wannan ba jihadi Abubakar ya yi ba, irhab ne abinda Abubakar ya ta'addanci ne. Kuma wa'anda an ka kashe musulmai ne, muminai ne, mabiya Imamu Ali dan Abi Talib salamullahi alaihi.